Wannan shine abin da mafi akasari 'yan kasuwanni a arewacin Najeriya suka rasa shi. Idan na ce 'yan kasuwanni, ina nufin mostly wanda suke kasuwancinsu a online, wato hangen nesa, future ambition. Duk wani wanda kuka ga ya samu nasara a kasuwancin shi, to tun da yake a farko-farko yana hangen kansa a wannan nasarar da kuka ga ya samu. So da yawa 'yan kasuwa za ka ga ba su da plan ɗin shekara ɗaya, ballantana ka ce plan ɗin shekara 3, ko plan ɗin shekara 5, ko kuma plan ɗin shekara 10. To a kasuwanci na zamani, idan har kana so ka ga ka ci gaba, to fa sai ka hangi kanka ka ce nan da shekara 10 na gina kamfani kaza. To kafin in je nan da shekara 10 ya za a yi in je? To shine tun yanzu sai ka ga kana yi saboda kana da target. Sai ka ga kana yin abubuwanka suna ci gaba, kana yin abubuwanka suna ci gaba. Saboda me? Kana da hangen nesa, kana da tunani mai kyau, kana da wani buri da kake so nan gaba ka ga ka kai shi. To ina ba mu shawara, tun yanzu mu kafa target, me muke so mu zama a rayuwa? Me muke so mu zama a rayuwa? Kai ɗin nan da kake kasuwanci yau, gobe ya kake so ka ga kanka? Saboda da yawa wasu suna yin kasuwanci ne saboda suna neman survival fund, suna neman kuɗin da kawai za su ci su sha ne. To kuma yanzu an wuce wannan ƙadami. Yanzu zamani ne da ake ana neman kuɗi ne saboda ana son gobe ta yi kyau. Gobe ina so in je position ɗin Dangote, so in fara aiki daga yau. A'a, ina so in mallaki wani ƙaton gidan gona, to in fara tun daga yau. So wannan shine saƙona na yau. Ka sani cewa aiki shine mafita, ba ƙorafi ba. Na gode, sai gobe.